In ka duba social media, za ka ga na Turawa da na Indiyawa da na mutanen China da sauransu, za ka ga sana'o'i suke koyawa. Amma in ka zo namu, daga batsa sai nuna tsiraici, sai zage-zage, sai yi wa juna ƙage, sai ɓata suna. Kai ka ce ba mu da tarbiyya, kai ka ce ba mu da abin da za mu gaya wa duniya, sai batsa, sai zage-zage, sai rigingimin siyasa, sai rigingimin addini, sai kafurta juna, sai cin mutuncin juna, sai wulaƙanta juna, sai kowa yana so ya ga kai dan uwansa ƙasa. Babu al'ummar da za ta ci gaba da irin wannan tunanin. Wallahi mu gyara wa yaran mu tunani, mu gyara musu tunani, mu dora su akan sana'a, mu dora su akan aikin yi, mu dora musu karatun addini, mu gina su a karatun zamani, mu ba su tarbiyya, mu zaburar da su su tashi su nema. In ba mu yi wannan tsarin ba, to muna cikin ruwa. Saboda kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai ci wani abinci mai daraja ba irin abincin da ya ci da hannunsa, abin da ya je sana'anta da hannunsa. Ya ce ɗayanku ya ɗauki gatari da igiya, ya je ya saro itace ya kasa a gefen titi ana game sai da itace, ya fi masa daraja da ya tashi yana roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. Ya ce Allah yana so in za ka yi aiki ka tsaya ka inganta shi, ka yi shi da kyau. Duk sahabbai suna da sana'a da aikin yi, ba wanda yake zaman banza. Su zo su koyi karatu a gaban. Suka ce saboda ma san ilimi da san kuma mu tara kuɗi na sana'a, sai a zo a ce to yanzu ba ma son mu bar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ilimin da ake kwasa da albarkar da ake samu da darajar da ake samu an zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma muna da mata a gida waɗanda suke so mu kai musu abinci. Sai wani ya zo ya ce to kai yau ka je kasuwa, ni kuma zan tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ka samo a kasuwa, an haɗa jari na da jarinka a rumfa ɗaya, sai ka je ka zauna mana, ni kuma in je in zauna mana a makaranta. Abin da ka samo a kasuwan nan, ni kuma da abin da na samo a makaranta, sai mu meeting point. Sai ka gaya min yau hadisai nawa manzo Allah ya faɗa, aya nawa ce ta sauka yau, ni kuma sai in gaya maka abubuwan da muka siyar, mu raba ribar. Daga na ka fara yin sharika, kamfani. Sahabbai suka fara yin kamfani, sharika, sharikatu wuju, sharikatu abdan, sharikatu mudaraba, ka gani, da kuma sharika wato ta kala kala, ga su sun kai kala biyar. Tarayya tsakanin wani da wani, mu haɗa kuɗi na da naka mu zuba a kanti ɗaya, kai ka tafi makaranta, ni in tafi kasuwa. Gobe sai a juya kuma, wanda ya je makaranta sai ya tafi kasuwa, wanda ya je kasuwa sai ya tafi makaranta. Haka sahabbai suka dinga yi, suka samu ilimi kuma suka tara kuɗin da za su taimaki addini, su taimaki al'ummansu.